أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. Ya uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wata ziyara ce ta 'yan uwantaka diniya wadda babban malami, bijinin malamin sunna, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya kawo ma malamin mu Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan ziyara Allah ya sa ta zama sanadiyar shigarsa aljanna da shi da dukkanin musulmi baki ɗaya. Wannan yana nuna 'yan uwantaka diniya cewa aƙida guda ce, manhajin dukkaninsa guda ne. Muna fatar wannan ziyara ta zama koyarwa ga sauran 'yan uwa malamai da ɗaliban ilimi. Muna fatar Allah ya cika wannan mizani nashi zuwa aljanna. Ina fatar za mu baiwa malam dama domin ya albarkace mu da wasu kalimat. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan kalmomi ko biyu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa Malam Murtala ya ambata, mun samu ziyara ta ɗan uwa Asadus Sunnah wanda ya kawo Malam Musa, jagora namu a tahiyar da addini na musulunci na sunna bisa ga hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ainihin sahabbansa da sauran malaman sunna da suka gabata. Muna ainihin godiya ƙwarai da gaske da wannan yan uwantaka, wannan ziyara ta yan uwantaka ta musulunci da shi Malam Asadus Sunnah ya kawo zuwa ga ainihin malam. Kuma da ziyara ake iya samun cin nasara babba. Da ma kusan abin da ke kawo bambance-bambance tsakanin ainihin wato maluma ko kuma almajirai na addini shine nisantar juna. Da duk ana kusantar juna, to shi zai sa a iya riƙa yin ainihin bayanai ko gyara ga 'yan uwa idan an ga akwai wuraren da ke buƙata a yi ainihin wannan gyara din. Amma lokacin da ka tsabbace ka koma gehe baka kusa da mutum, to yana da wahala a ce ka iya yi mishi gyara ko kuma a samu wata fahimta ta juna. Kuma babban abin da ma ke sa ziyarar a yi ta, to shine yan ana ainihin abu guda kuma ana bisa ga biya ga karanta su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya karantar da wannan ziyara tsakanin al'umma, ballantana tsakanin ainihin ma'abuta ilimi. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalimatun tanfa'una wala tadurruk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu saurare sa iya kallo a dama na nan ɗan uwa Malam Murtala ne a sada, a hagu kuma nan babban malaminmu ne, wato Sheikh Malam Musa Ayuba Lukuwa. A Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, a karamakallahu, kamar yadda na faɗa jiya da na kai wa Alhaji Ibrahim a Cida ziyara, Allah ya saka masa da alheri. Shine na farko dai, don mutumin da ya kalle ka ya kalle ni ya san muna da bambanci na shekaru. Mafi yawanci za ka samu ko'ina ana girmama falala ta sabiƙa, amma a addini ne ba mu cika girmama ta ba. Duk mutumin da ya riga ka shiga hanya ko mai ka zama daga baya, fa naghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. To sabiƙar da suke da ita a imani ne, shi yasa Annabi ya kalle mu ya ce la tasubbu ashabi, kakku zagi wa'annan sahabban nawa. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, inda ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhudu na zinari, wanda dutse ne a tsaye haka ya kai wajen kilomita 13, ga kuma tudu da yake da shi. Mun kuma san yadda zinari yake da kima, ko da girman kamar wannan roban ne, ballantana dutsen da ya kai kilomita 13. Annabi ya ce ma balaga mudda ahadihim, wallahi bai kai mudu ɗaya nasa ba, wala nasifahu, Ko wato rabi bai kai ba. Menene dalili? Saboda sun yi addinin lokacin da yake da wahalar da ba kowa ke iya yi ba. Sun yi addinin lokacin da ba su da ‘yan uwa, ba wanda zai taimake su. Wannan yasa Allah ya ɗora mana ma cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda suka koma zuwa gare ni. To kazalika haka ire-iren su Sheikh Malam Musa Ayuba Luku, an ka kalle su zaka ga duk wani matashi da ya taso mai shekaru irin nawa, to sun yi sunna lokacin da take da wahalar da ba kowa ke iya yi ba. Sun yi sunna lokacin da ba wanda zai taimake su a kanta. A daidai lokacin da mu muka taso yanzu muna da waɗanda za su taimake mu a kanta. Da haka ina kira zuwa ga samari ire-ire na ko matasa, lallai dukkan wanda suka san sun gabace su a tafiyan nan, to su girmama falalar da suke da ita ta sabiƙa. Duk koyar da kake ganin ka zama a tafiyar daga baya, in ba dan na farko da suka buɗe ƙofar ba, da wanda suka zo daga baya ba za su iya ba. Ina faɗar wannan maganan ne saboda za ka samu idan a aikin gwamnati ne yau aka ɗauke ka kana da digiri, in ka samu wani a aikin ya kai shekara 10 har ku bar aikin, matsayin ku ba ɗaya ba ne, saboda shi a tsarin aikin yana da working experience. Wannan ita ce ƙa'ida. A aikin soja in an ɗauke ka wannan shekarar, wani ka same shi shekara 2, 3 yana aikin, har ku bar aikin shi siniyanka ne saboda ya riga ka shiga. To gaskiyar magana za ka ga mu a addini ba mu cika mutunta irin wannan ba. So gaskiya ya kamata samari sai sun yi la'akari da wannan, sai sun lura da wannan, sai sun kula da wannan ƙwaran gasken gaske. In ana baka labarin yadda sunna ta fara da yadda ta kafu, to lokacin ne za ka san ɗauki ba daɗin da aka yi. Wanda suka taso yanzu shekara 25 yanzu, 20, wala ba su san komai ba, su san maya aka yi ba. Saboda wani ya taso gidansu ba ahalin sunna ko ɗaya, shi kaɗai ya zama ahalin sunna. Ba za ka zama daidai da wanda kai ko da ka taso ka samu wa walidin wa ma walada ba, duk ahalin sunna ne. Shi yasa za ka ga bid'ar da su malam suka gani mu ba mu ganta ba. Haka kuma 'ya'yanmu da suke tasowa bid'ar da muka gani su ma ba su ganta ba. Za ka ga abin raguwa yake. So saboda haka gaskiya yana da kyau samari su mutunta wannan. Abu na biyu kuma da ni nake gani ya kamata in ja hankali a kansa wanda yake muhimmi, shine abin da ya shafi kyautata wa junanmu zato da kuma yi wa juna uzuri. Mafi yawancin tafiyoyin ahlus sunna, cikin abin da na fahimta da mu'amalar da na yi da mafi yawancin mutane, za ka ga waɗannan abubuwan suna kawo mana matsala. Yayin da kyautata zato ya mana ƙaranci, sai muna na zato ya yawa. Yayin da ba da uzuri ya yawa ya yi ƙaranci, sai rashin ba da uzuri ya yawa. Kada wani mutum ya sa rai cewa don malam ya kira kansa ahlus sunna, ni ma haka, shi ma haka, a ɗauka cewa a fahimtar addini komai dole sai mun tafi 100%. A wani abin ina iya saba musu a fahimta, wani abin suna iya saba mu. To ma dama tushen aƙidar ɗaya ne, to abin da ifi cancanta a babin saɓani, idan Malam Murtala ya zo zai yi magana, ya faɗi dalilansa na ilimi tare da girmama juna, ni ma in faɗi dalilai na ilimi tare da girmama juna. Abinda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa kenan, cewa magabata ma suna yin saɓani, amma abin da ba sa yi shine su ba sa zaluntar junansu ne. To ma dama muna koyi da magabatan mu ma mai ƙoƙari mu kiyaye wannan, dan kada wani gobe ya ji watakila na saba ma Malam Murtala akan wata fahimta, ya ce sai ka ce ba ahlus sunna ba, yaya za a yi Malam Murtala ya yi nan ni in yi nan? A'a, ba haka al'amuran addini suke ba. Bai yiwa in ce duk abin da na fahimta 100% shine fahimtarsa. Shi ma bai yiwa ya ce da abin da ya fahimta 100% dole ya zama wa fahimta ta. To haka al'amuran addini suke tafiya. Saboda haka malam, mun zo mu gai da kai ne mai maka addu'o'i da fatan alheri. Wannan shigowa da na Sakkwato ba abin da ya kawo ni cikin ta, ba karatu na zo yi ba, wani program.
Kawai na zo ne in bibi bayan Allah, tunda nake shigowa Sokoto, zurub da yanayi bai taɓa bani daman na zo mun haɗu gaba da gaba ba sai wannan karan. To wannan karan na ce zan zo insha Allah, duk wani abu da zai sa karatu ne mu shagaltu da shi don ya hana mu kaiwa ga inda ya kamata mu kai. Muka ce to za mu zo insha Allah mu gaida kai malam, mai maka addu'o'i tare da fatan alheri. Abubuwan da aka yi na jihadi da karantar da sunna tun daga farko har zuwa yanzu, Allah ya karɓa. Kuma muna maka addu'a yadda ka yi ƙoƙari wajen ba addinin Musulunci kariya sanda kake da dama, to muna roƙon Allah ya kare mutuncin ka sanda kake da dama da sanda baka da dama. Iyalanka kuma muna roƙon Allah ya shirya maka su fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Jiya na haɗu da ɗaya daga cikin matasa, an nuna min wani, an ce ɗanka ne kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. To kaga wannan abin alfahari ne ƙwaran gasken gaske. Tun kana da rai abubuwan da ka yi na wato gini ka fara ganin samara kafin ka koma zuwa ga Allah. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi wanda yake da muhimmanci, babu abin da ke taimakon ɗan adam a rayuwarsa wajen aikin addini kamar kyakkyawan niyya. Na faɗa ma wasu 'yan uwa da na shigo, na ce musu ita tafiya ta addini masu ita inda kyakkyawan niyya, to tafiya ta yi shiri. Amma wallahi duk yadda ake ganin tafiya ta addini tana da gine-gine da tsari, wallahi in ta rasa kyakkyawan niyya to tafiya ta riga ta rasa komai, amma masu ita ba za su gane ba. Sannan kyakkyawan niyya ne yake sawa ka ga in ka dasa abu kafin ka bar duniya Allah zai sa ka rayu cikin rufin asiri, sannan ya yi maka kyakkyawan sakamako bayan ka koma zuwa gare shi. Saboda ƙa'ida na wa inna lana lal akhirata, dama duniyar da lahira ba a hannun kowa take ba, a hannun Allah take. Wayancan mutanen da suka yi aiki wanda Allah ya ba da labari cewa wa ka'ayyin min nabiyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, to har zuwa ƙarshe da ka ga Allah sai ya ce fa'atahumullahu thawabad duniya. Kaga da suka gina aikin akan kyakkyawan niyya tun daga duniya, Allah sai ya fara ba su sakamako mai kyau. Matsalar ta ƙare a nan, ya ce a'a, wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako yana jiran su a lahira. To muna roƙon Allah dukkan mu Allah ka sa niyyar mu ta zama kyakkyawa kan aikin da muke yi, kuma Allah ya sa mu ga sakamakon tun daga duniya kafin mu koma zuwa gare shi. Malam, muna maka addu'a, muna maka fatan alheri, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya hana ka jin kunya duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki kada ya jarrabe ka, kada amanar ka Allah ya sa ta shiga hannun maƙiyanka kana da rai ko baka da rai. Kan yi dogon bayani nan zan takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna ma malam barka da zuwa, kuma muna farin ciki da wannan ziyara ta alkhairi da ya kawo mana Malam Shak Musa Asadu Sunna, wanda Allah bai sa muka taɓa haɗuwa huska da huska ba sai yau. Sai na gane shi kamar yadda sunan ya nuna, fa huwa kasmihi asadun. To ya karɓa sunan shi. Muna roƙon Allah wannan aiki da Allah ya kawo shi Sokoto shekaru kusan ina ganin an kai 5 ko?
An kai kila shekara 5 yana tahowa, kuma ba abin da ya kai bayan yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sani duk karance-karancen da ya kai da wuya karatun shi ya hurce ni sai na saurare shi, saboda ina jin karatu ne irin wanda ni nika son in jiya. Ina jin karatu yana gudana kamar yadda nika son shi, saboda ni malami yana ban shawa in ji cewa ya san arbiya, saboda arbiya ita ce karatun. Saboda haka wallahi karatun shi yana ban shawa kwanan gaske. To abu na biyu, bayani da ya kai akan babbar ɓarnar da ta shigo cikinmu ta Shi'a. Wannan ba ƙaramin abu na ba. Daga karatun duk da ya kai babu, yana da wuya ya yi karatu ya ƙare karatu bai maganar sharrin aƙidun Shi'a ba. Yana da wuya ko mina na kwaye karantawa. To kaga wannan sai ya kasance mun samu hanyar mu ta zan guda game da wannan. Sannan in gaskiya ta zo, ina fahimtar Sheikh Musa Asadu Sunna yana faɗin ta yadda take ba tare da ya yi wani karkace-karkace ko wani lunge-lunge ba game da ita, wanda haka ake so ga malami na addini. Fas da bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Haka Allah ya hori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan abubuwa da sauran abubuwa da ba ambata ba suna ban shawa game da ainihin wannan malamin Sheikh Musa Asadus Sunnah. Saboda haka ni ba abin da zan ce game da shi illa addu'a ta alkhairi. Muna roƙon Allah ya sanya ma rayuwar shi albarka, kuma ya tsawaitar da rayuwar shi cikin ayyuka na addini. Mahihicinku kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Anas bin Malik irin wannan addu'a, Allah ya tsawaita rayuwar shi, ya yawaita iyalin shi, ya yawaita dukiyar shi. To muna ma Malam Sheikh Musa Asadus Sunnah irin wannan addu'a, muna roƙon Allah ya tsawaita muna rayuwar shi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka ba shi lelwanci na kowane irin abu don ya zan taimako gare shi ga ainihin kahe dugadugan shi ga rayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya kawo mana shi nan Sokoto lafiya lau, muna roƙon Allah, Allah ya maida mana shi gidan shi lafiya lau. Allah ya kare shi daga kowane irin musiba ta duniya ko ta lahira. Don haka malam, kamar da ka gani waɗanga duk ka san su. Malam Murtala dai gashi ka ambaci sunan shiga, Malam Kabiru akwai gyara nan. Malam Kabiru Binci, shi a Kabiru akwai gyara. Yana cikin kusoshinmu na yawo akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an sha gwagwarmaya. Kun ga gashi nan shi ma har ya fara yin hurhura, kuma hurhuran nan cikin aikin addini ta fito. Allah ya sa mata albarka. Yan uwa gaba ɗaya da kuke nan, muna roƙon Allah ya sa mana albarka baki ɗaya. Da haka a madadin duk yan uwa waɗanda suka ji labarin zuwanka, muna maka fata ta alkhairi, kuma muna fatar Allah ya sa ma rayuwarka albarka kamar da na faɗa, kuma Allah ya sa a gama lafiya lau. Allah shi ba mu kyakkyawar cikawa da mu da kai baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.